Littafin Girman Zalmalolo kashi na 29. Ƙara runkufowa ya yi a kanta, ya yi mata rumfa, bakinsa ya ƙara mannawa da nata, yana tsotson leɓɓan bakinta, yana jin wani daɗi. Ita ma kuwa daɗin take ji. Ta ce, "Ni kam ma ka ce sunanka waye?" "Sunana Yusuf." Ta ce, "Yusuf, wai Yusuf jarababbe ba?" Dariya dukansu suka yi, ya ce, "To yanzu ya?" Ta ce, "Wallahi ƙalau dai, babu komai dai yanzu kan. Ban san ko zuwa gaba ba, saboda dan na ga kaman wannan Zalmalolon nakan ɗin ba ƙaramin aiki zai yi ba, saboda na ga tun muna mota yake wani tashi yake wani ɗaga maka wando. Yanzu kuma ga muna a ɗaki a hotel a kan gado daga ni sai kai. Ka ga fa sai abin da hali yayi kenan." Ya ce, "Kai, wallahi ni bana son mutum ya dinga saurin sarewa haka. Me a ciki? Tun ba mu fara ba har kin fara sarewa." Ta ce, "Ba sarewa ba ne. Ai kawai ina faɗa maka abun da zai yiwu ne, sannan kuma da abubuwan da na gani. Saboda ka san an ce wai ido ba mudu ba, amma dai ya san kima. Gaskiya inda kake a hannun nan, idan fa ka riƙe ni fa, ai sai dai kawai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Ban gane ba." "A'a Yusuf, ai kai ma na san dole abubuwan da za ka yi mini. Gaskiya dole ba na yi haƙuri. Idan kuma ta kama har da suma da zan yi, to shi kenan, sai dai kawai labari ya canja. Amma dai tabbas na san yau kam, yau kam fa sai dai ɗan buzuna." Ya ce, "Ban gane ba. Wannan irin sarewa haka, gaskiya ban ji daɗin shi ba." "Kamar ya kenan?" "A'a, haba don Allah. Kar ka manta fa gaba ɗaya fa yanayinka duk ya sassauya. Yanayinka gaba ɗaya ya sauya, ka wani fita a hayyacinka. Kai kanka ka san da haka. Amma kuma me yasa ka kake wani sassayewa? A'a, haba don Allah. Kai ma ka san fa ni na san komai." "Kin san komai? Kamar ya kenan? Ban gane kin san komai ba." "Allah sarki, kar ka manta fa harkan nan ina yin ta. Duk da cewa bana yin ta sosai, jifa jifa nake yi. Amma dai ka san cewa duk wani jaraban ɗa namiji ana ganewa ne daga idanuwansa. Sannan kuma kai ma ga idanuwanka nan sun nuna a fili. Sun nuna cewa kana buƙace, kana hannu. Muddin ka samu yadda kake so, sai fa ɗan buzun mutum. Wannan shine abun da kai ka san na shina, ba wai sabon abu ba ne." "To shi kenan. Tun da kika ce haka ba damuwa, yanzu dai ki bani dama ki gani yanayin ƙwazon nawa da kuma yanayin yadda zan yi abubuwan nawa. In ya so daga baya kin ga sai ki yanke min hukunci. Amma yanzu haka kawai tun ban fara shiganki ba kina yanke min hukunci." Ta ce, "To shi kenan, na ji." Jawo ta yayi ya ƙara matso ta a cikin jikinsa, ya riƙe ta gamgam. Kayan jikinta ya ci gaba da faman ƙoƙarin zare mata. Ita ma ta taya sa ta zare da kanta, sannan ita ma ta zare kayan jikinsa suka zubar a ƙasa. Suka ci gaba da faman tsotson jikin junansu. Tana tsotson sandan girmansa wani haka take tsotsa. Tana tsotson nan gaba ɗaya ta saka bawan Allah a cikin tashin hankali. Ta sa Yusuf a cikin wani yanayi, shi kaɗai ya san me yake ji. Wani sambatu ko yake yi mata saboda yadda take ta faman wasa da ilahirin jikinsa. Tana da shashafawa, tana da wani goggogawa, shi ma kuma ƙara goga mata yake yi. Bakinsa ya kai kan cibiyanta, yana ɗan lasan cibiyanta. Ah, ah, Yusuf, Yusuf, ah. Abin da take da faman faɗa kenan, shi kuma sai ƙara romantic ɗinta yake. Daga bisani sandan girmansa ya ɗauka, ya ci gaba da faman ƙoƙarin shiganta. Ai kawai baki ta buɗe kawai saboda ta kalli sandan girmansa a zahiri ƙato ne sosai. Wannan anya ba zai mata abin da ba shi ba kuwa. Amma ta ce bari ta ji yanayin shi. Ita ana ta ganin ɗin in ya shige ta, in ta ji yaya ne ta ce ya ɗaga ta.
Ai da ya samu ya fara shiganta a hankali, bai wani shiga gaba ɗaya ba, amma ta buɗe baki tana faman yin magana. Kawai ji ta ya shige gaba ɗaya. Habba, a hankali yake mata, a hankali yake kara mata gwatso, a hankali hankali yake mata gwatso. Ita kuma ta fara buɗe baki. Ah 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 ah. Shi kuma ina, ai gwatso ko yake mata, gwatso yake mata sosai. Sai da mata gwatso sosai maishi, daga bisani ya fara sassauta mata daga abubuwan da yake yi mata. Saboda gaskiya yarinyar nan ya ga fa ba lallai ba ne a ce ta ɗauke shi yadda ya kamata. To amma saboda a hannu yake, babu yadda ya iya. Idan ya ɗaga wannan na dai samu madadinta. Haka ya dawo kawai ya ci gaba da faman abin da yake yi. Sai da ya yi mai isansa, ya yi maishi, daga bisani ya fara sassauta mata da abubuwan da yake yi mata. Ya ɗauke ta ya ɗora ta akan faffaɗan ƙirjin sannan ya kwanta tana samansa, tana mai da numfashi a hankali hankali. Ya ce, ya dai 'yan mata? Baki fa ya ƙi yin magana, sai ido kawai ta ƙura masa. Haka yake fama, haka yake ƙara shiganta, haka yake, sorry, haka yake ƙara ɗan shafa ta, yana shafa mata gashin kanta a hankali hankali, tana mai da numfashi. Magana yake mata a hankali hankali. 'Yan mata, ya aka yi dai? 'Yan mata. Ya yi magana ya kai baki nawa, amma ƙala shay'in bata ce masa ba. Kawai in banda mai da numfashi ba wanda take yi. Ya ce, 'yan mata, na koma ne? Na koma ne? Bata ce mashi komai ba. 'Yan mata na, in koma ne? Shiru ba magana. Shi kuma bai fahimci abin da take da buƙata ba. Juyar da ita yayi, ya ƙara ware mata tantsa-tantsan cinyoyinta nan, ya ware sosai ya banƙare ta. Ƙara rinƙufowa yayi, ya ƙara soka mata sandan girmansa, wato zalmalulunsa kenan, ya zura mata. Yana zura mata ko bakinta ta ƙara buɗewa. Ah ah ah. Ina, ai gwatso ko yake kara mata, gwatso yake mata iya gwatso. Wani cin kasha ya mata, wato ya fasa yarinyar nan sosai yadda ya kamata. Ya fasa ta matuƙa, ta fasu sosai yadda ba ta tsammani, saboda ba ƙaramin gwatso ya mata ba. Ya mata gwatso sosai, ya mata gwatso maishi. Daga bisani ya fara sassauta mata da irin gwatson da yake mata nan, saboda ya kalla gaba ɗaya ba ta dawo masa da martani. Sannan irin ɗan ihu ihun nan ma na jin daɗin nan, a a a, shi ma gaba ɗaya ba ta yin sa, saboda ta sassake fa hannunta ma ya wani yalai yalai hakan nan. Bai dai gane mata ba dai. Haka ya ɗaga ta ya dawo da ita ƙirjinsa, ya kwantar da ita, ya yi shiru, ita ma ko shirun ta yi. Ƙara ƙura mata idanuwa ya yi, ya kalla yarinyar nan fa ba ta motsi, saboda tana ɗan motsi ne kaɗan kaɗan a hankali hankali, amma ba har can ba. Shiru ya rasa abubuwan da yake masa daɗi, ya rasa ina zai sa kanshi. Ƙara ɗan kwanto da idanun, ƙara kwanto da kansa ya yi, wato kunnensa saitin ƙirjinta. Tabbas tana numfashi, amma dai gaskiya motsi ne ba ta yi. Alamu dai ya nuna dogon suma ta yi. Haka ya zauna a gefe. Daga bisani kuma ya ɗan ɗauki ruwa ya ɗan kwara mata. Ta ɗan wani firgita, ta ɗan farka, amma dai bata dawo hayyacinta ba. Haka ya gyara mata kwanciyanta. Shi ma kwanciyan yayi, ya yi shiru, ya ɗan manna ta a ƙirjinsa, ya yi ɗan shiru hakan nan, alamun dai ta fara dawo hayyacinta a hankali hankali. Can kuwa bata yi aune ba, kawai bacci ne ɓarawo ya sace ta, dukansu biyu ba su farka ba sai da garin Allah ta'ala ya waye ƙarfe 7 sannan suka farka, kowanne jikinsa a gajiye. Farkawa ta yi ta kalle ta tsindir, kawai ɗan iya mayafin nan ne kawai ya ɗan rufe mata jikinta, kuma shi ɗin ma haka ne. Ta ɗan miƙe a hankali ta tashe shi, Yusuf, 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 Yusuf. Haka ya tashi cikin magagin bacci ya ce, ya dai? Ta ce, Yusuf, me ya faru ne? Ni fa na kalla kamar wani abu ya same ni. Ya ce, me ya same ki 'yan mata? Ta ce, wallahi ina ga fa kamar ko suma ne ko yaya ne aka yi ne sai Allah. Ya ce, to dama wanda ya suma yana gane cewa ya suma ne. Ta ce, ba haka ba ne, kawai dai na san cewa kallona da kai na ƙarshe shine kana amfani da ni. Shine kallona da kai na ƙarshe. Sannan kuma lokacin ɗin rana ne, amma yanzu kuma na kalla kamar safiya ne.
Kenan kana nufin na yi bacci kenan tun lokacin har yanzu har zuwa safiya kenan kafin in tashi? Kai ma ka san ba yadda za na yi bacci tun daga lokacin har zuwa yanzu a ce na tashi. Dole akwai wani abun da ya faru, ko na suma ko kuma bana numfashi sai yanzu in dawo hayyacina. Ya ce to gaskiya ni ban shina ba, saboda gaskiya ni ban san me zan ce miki ba. Ta ce don Allah ya Yusuf ka gaya min gaskiya, me yake faruwa? Ya ce na gaya miki ba abin da yake faruwa. Ta ce to shikenan. Haka da ta haƙura ba don ta so ba, amma dai ita dai ta san akwai abin da yake faruwa, amma shi kuma ya ce mata ba abin da yake faruwa. To shikenan. Ban gane ba, ya kaman kina zargina ne? Ya kaman kina zargina da yi miki wani abu ne? Ni fa ba abin da na yi miki. Abin da na yi miki open ne, a buɗe yake, ke ma kin shina. Kawai dai mun kwanta mun ji daɗin junanmu. Shine kawai iya abin da na san cewa na yi miki. Shi kuma wannan ai ba wani abu ba ne, tunda ke ma kin san abin da yake tsakanin mu kenan. Ta ce haka ne, amma dai gaskiya ni to shikenan dai babu komai. Amma ina so na yi wanka. Kina so ki yi wanka? To bismillah mana, ki je ki yi wankan mana. A'a gaskiya ka zo dai mu je mu wankan dai tare. Ya kuma zan je na yi wanka kuma ni kaɗai? Ya ce to wankan ne kuma sai mun je mu biyu? Ta ce gaskiya dai mu je mu biyun gaskiya zai fi. Ba musu haka ya tashi ya bi ta zungure zungure, ba zame ko ina ba sai toilet. Haka suka je suka sakar ma kansu shaya, suka yi wanka sosai gwanin ban sha'awa, sannan suka dawo suka zauna. Kiran waya yayi akan cewa a kawo musu abinci. A kawo musu abinci ba wuce minti 10 ba zuwa 15 ba sai ga abinci na an kawo musu shi. Aka ce yes, suka ce yes coming. Haka aka shigo aka same su suna zaune, ita tana zaune da wani ɗan ƙaramin wando wanda ake ce masa kafe fanti da kuma tarmamanta. Shi ma zaune da wani boxer ɗinsa yana zaune a abinsa ya kuma singileti. Haka aka kawo abincin aka ajiye musu, sannan aka ba su bil, suka ce to ba damuwa za su tura kuɗin ɗin wannan kenan. Bayan fitan wannan mai kawo musu abincin ɗin suka dawo kan duniyar soyayyansu. Yana ba ta abinci a baki, ita ma kuma tana ba shi abinci a baki. Daga bisani suka cinye abincin tas suka ajiye abin da ya kamata su ajiye. Ƙara zama ya yi a gefe, ta ɗauko ta taso ta zauna a kan cinyansa tana ɗan wasa da gemunsa tana shashafa tana cewa yaro baya gemu sai dai baban yaro. Ya ce ke dai bari kawai. Sannan kuma yarinya ba ta dukiyan Fulani sai dai uwar yarinya. Haka take shafa gemunsa shi kuma yana shafa mata dukiyan Fulaninta. Tana fama masa wani kallo irin na ƙurilla. Ta ce kai ba wallahi baka gajiya da taɓa wa mutum ƙirjinsa. Ya ce ai na ga dukiyan Fulani naki ne ya wani ja na ne yasa in ki son taɓa shi in ji ya yanayin laushinsa. Ta ce a kai ma ka san dukiyan Fulani na kan yayi laushi mana. A ba dan Allah laushi kan ai sai dai me. Laushi kan ai sai dai wallahi mu ba wani, amma mukan ai dukiyan Fulani mu ai yayi laushi ai. Dai banda cikon baki. Aha, cikon baki kuma to ba gashi nan a hannunka ba, za ka iya taɓawa ai ka ji ai ka ji ko ya aka yi yayi laushin ko kuwa a'a bai yi laushin ba. Kai ka shina ai in yayi laushin ma ka shina, in ma bai yi laushin ba ma ai ka shina. Ya ce to wataƙila gashi nan a hannunka fa bawan Allah za ka iya taɓawa. Ni fa bana son cikon baki, kada in taɓa in ji gululu a ciki. Wallahi gululu kan na wuce wannan level ɗin. Kai ka shina wallahi tallahi. Duk da dai ban da aukin jiki sosai hakan nan, amma wallahi dukiyan Fulani kan alhamdulillah Allah ya hore min. Ga sunan tantsa tantsa nan sun ɗauke maka hankali, ka rasa sukuni, ka rasa inda za ka sa kanka. Hannunsa ya ɗauka da ya taɓa ta ce a'a kai da ka ce na yara ne kuma me ne kanka taɓawa? Ya ce a'a to ai so nake in tabbatar, ai so nake in tabbatar da abin da nake zargi, shin da gaske ne dukiyan Fulanin naki ɗin ya kai yadda ya kamata ko a'a bai kai ba. Ta ce Yusuf kenan kana so ko kana kaiwa kasuwa ba haka ba ne. Ai gara a bari tukunnan taɓa in ji yanayinsa. Ta ce kai ka shina ko ba marka ka taɓa yanzu ba. Akwai lokacin da za ka taɓa saboda ka san ni ɗin Ni ɗin mallakin ka ce. A ko da yaushe kake buƙatar taɓa ƙirjina za ka taɓa. Amma yanzu ni ban lamunci ka taɓa min ƙirjina ba. Ka bari sai idan ta kawo ka, kana da buƙatar taɓawa, to shikenan sai ka taɓa. Amma yanzu kan bana goyon bayan ka taɓa mini. Ya ce, "'Yan mata kenan. Ai gara dai ki bani dama in taɓa ɗin saboda me? Kai dai ka faɗi gaskiyanka. Wallahi, wallahi ka faɗi gaskiyanka. Me a ciki? Ni wallahi wani lokaci ba idan kina abu ba gaba ɗaya kina bani mamaki ne wallahi. Sai na rasa cewa wai shin ke ɗin ne ko kuma ba ke ba ne." Ta ce, "Ni ɗin ce wallahi." Ƙara ɗan jawo ta yayi, ya ɗan zare breast ɗinta, wato rigar nonon ta kenan. Ya ɗan kai hannunsa ya ɗan latsa, ta ce, "Ah, ah." Ya ƙara latsa, ta ce, "Ah, dan Allah ka bari wallahi, ni dan Allah ka bari wallahi." Ya ce, "A'a, ki bari in taɓa in ji mana." Ta ce, "Ni dai wallahi ka bari ba na so." Ya ce, "Oh oh, ba kya so kuma? A dan Allah ki bari in taɓa mana." Ta ce, "Wallahi ni ka bari, ni ba na so wallahi. Ni wallahi so nake in ɗan huta wallahi na ɗan zuwa wani lokaci." Ya ce, "Amma dai ba nan ba. Ke ma kin san ba zai yiwu ace muna tare kuma ki ce za ki huta ba. Ke ma kin san abin da ba zai yiwu ba kenan. Saboda haka a bani kayana ɗan daduma." Ta ce, "Wallahi kai ba, kai ba, ni me? Kawai ki yi haƙuri ɗan daduma don Allah." Ta ce, "To ya na iya da kai mutum jaraba, mutum in yana son abu kamar ɗaya so waje." Eh, na ji, na ji kamar ɗaya so wajen ɗin. Ni dai duk da haka dai a bani abuna ɗan daduma. Haka ba musu ta haƙura. Ya ci gaba da faman ƙara latsa mata dukiyan fulaninta, yana ɗan lallatsawa yana matsewa. Daga bisani wani matsa ya kai mata. Ta ce, "Wayyo Allah zai kashe ni, dan Allah me haka Yusuf? Wallahi za ka kashe ni a irin wannan matsan ɗin." Ya ce, "Haba 'yan mata na, me a ciki ne dan Allah, me na miki ne? Ni wallahi ka bari wallahi irin wannan matsan haka." Ƙara matsa ya a karo na ƙarshe. Ya matsa sosai, ta saka wani ƙara ta rungume shi gamgam. "Wayyo dai kashe ni." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Ina gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai magani na ni'imar mata, ga mai buƙata sai yi magana. Maganin nan idan kika yi aiki da shi, matan aure ce ke, budurwa ce ke mai shirin aure, ko kuma bazawara ce ke mai shirin ƙara yin aure, to fa za ki dawo yarinya gargal, ƙasan ki dai matsu sosai, za ki dawo sabuwa. A ko da yaushe mijinki in ya zo shigan ki zai ji ki a haɗen ki ne, a matsen ki gamgam kamar wata budurwa 'yar shekara 16 ko 17. Za ki ji yana cewa, "Kai wance, ai kaza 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 kaza, wai mutu ya dawo." Da Allah mata a gyara kai saboda danƙon zaman aure. Na gode sosai, sai na ji ku. One love.